Azafir, da yanke ya akai fa, wa halqar ras, da ainihin aske gashin kai, wa ashiya min al-libas, da wasu kayayyaki da zai iya sa ɗinkaku. Kayan wannan ɗauka harama duk sun halatta gare, amma da ya ce labbaika umra ko labbaika hajjan, labbaika Allahumma labbaik, shikenan duk waɗannan abubuwan da an ka ambata sun haramta gare shi. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam dan Taymiyyah Allah ji kansa ya ce: la yakunu rajul muhriman bi mujarrad ma fi qalbihi min qasd al-hajj wa niyyatihi. Mutum bai zama wa mai harama dan ɗaya niyya cikin zuciya ta, bai zama haka nan. Fa innal qasda ma zala fil qalbi, nuhi ne yana cikin zuciya ta, mundu kharaja min baladi, ai tun da hito gida ne, tun da ya baro garin su, yana da wannan niyya ta ibada aikin haji. Bal la budda min qawlin aw amal, to nan kan sai ya faɗa da aiki, yasiru bi muhrima. Shi yasa ga niyya ta aikin haji sai ka faɗa labbaika umra, labbaika allahumma labbaik, labbaika hajjan, labbaika allahumma labbaik, labbaika umratan wa hajjan, duka an bayyana ko. Wa qabla al-ihram yustahabbu tahayyu, wato ka haɗa harama an so mutum ya yi shiri ga harama ɗin, bi fi'li ashiya'a yastaqbilu biha tilka al-ibada al-azima, na aikata wasu ayyuka waɗanda zai ainihin wato huskanci wannan aiki. Ka shirya ma ibada ta aikin haji ko umra, to akwai abubuwan da ake buƙata ka yi. Awwalan, na farko, al-ightisal bi jami'i badani, an so ka wanke dukkan jikinka yanzu ka shirya shiga wannan ibada. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam irtasala li-ihrami, annabi yayi wanka dan ɗaukar harama. Wali anna zalika a'ammu wa ablaghu fi tanzim, yin wanka shi zai fi haɗewa, zai fi gamewa, zai fi kai matuƙa wajen tsaftace jikinka, wa izalatin ra'iha, da gusar da duk wani wari da aga jikinka. Wal igtisalu inda al-ihram matlub, yin wanka sannan mutum zai ɗauka harama abun nema ne, hatta min al-ha'id wa nufasa, har mace mai jinin al'ada ko mai jinin haihuwa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أسماء بنت عميس، النبي يا أمرت أسماء بنت عميس وهي نفساء تنا واتوشكن جنين بيكي أن تغتسل سوى تيوانكا. إمام مسلم يروي wannan hadisi. Wa amara sallallahu alaihi wasallam Aisha an taghtasila al-ihram bil hajj wa hi'ad. Annabi sallallahu alaihi ya umarci Aisha ta yi wanka don ɗaukar harama da aikin haji, tana ainihin mai ainihin wato jini na al'ada. Wato aikin haji ne suka tai da annabi, ba umra ba kamar ce ɗazu. Wal hikmatu fi hadha al-ightisal, abunda a hikima cikin wannan wanka, hiya tanzif wa qat'u ar-ra'ihat al-kariya, tsaftace jiki, duk wanda ta da aka jikinka ka gusar da shi, kuma ka gusar da duk wani wari, warin hamutta ne, warin ciyoyinka ne, duk ka cire. Wa takhfiful hadathi min al-ha'id wa nufasa, da kuma sassauka hadasi daga mata masu jinin al'ada ko kuma jinin biki. Thaniyan, na biyu cikin shirin da ake so mutum yayi domin fuskantar wannan ibada, yustahabu liman yuridu al-ihram, an so ga wanda ke nuhi ya ɗauki harama ta aikin haji, at-tanzif bi akhdhi ma yushra'u akhdhuhu min ash-sha'r, ya tsaftace jiki ne ta hanyar wato cire wani abu na gashi, ka sha'ar sharib, kamar gashin baki, yana da gashin baki buzu buzu, to ya yanke shi. Wal ibt, da kuma gashi na hamuta ana son ka cire shi. Wal ana, da gashin mara duk ana so ka cire shi, duk tsaftace. Mimma yuhtaju ila akhdhi, da gaskiya abin da ake buƙata a cire. Li Allah ya taji ila akhdhi fi ihrami, kada ya zambe cire ba yana cikin harama ya sosa ko ya buƙaci cire wani abu kuma ya zambe yiwa, fala tamakkanu min, ya zambe yiwa ya cire. Fa in lam yahtaj ila akhdhi shay'in min dhalik, idan bai buƙaci cire wani abu daga wannan ba, lam ya'khudhu, kada ya cire. Li'annahu innama yuf'alu inda al-haja, ana yin haka ne in akwai buƙatu yin haka. Wa laysa huwa min khasa'is al-ihram, bai cikin ababen da wato addole cikin ihrami, lakinnahu mashru'un bi hasbi al-haja, an shar'anta wa'annan ababe ne gwargwadon buƙatar mutum, cire gashin baki ko cire gashin mara ko na hamuta ko ainihin wato cire gashin hamuta ko na mara. Salisan, na uku, yustahabu liman yuridu al-ihram an yatatayyab, an so ga wanda zai ɗauka harami kafin ya ɗauka harama ɗin ya sa jiki ne turare, ya baje jiki ne da kamshi, bima ta yasa min anwa'i tayyib, gwargwadon abin da ya sawaka na kalolin turare, kal miski, kamar miski, wal bukhur, ko turare wanga na wuta, wa ma'il wardi, ko ruwan ward, wal ud, ko turare na ud, wato na itace. Da kawai Aisha radiyallahu anha, don Aisha tana cewa Allah kara mata yadda, kuntu utayyibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ihrami, na kasance ina sa ma annabi turare ga jiki ne idan zai ɗauka harama, qabla an yuhrima, ka hanyar daura harami.
Wali hillihi, sannan kuma ina son mai turare in ya ɗauki harami, wato ya gama ibada, qabla an ya tsufa bil bait, kafin ya je ya yi dawafi ga ɗakin Allah mai alfarma. Ya cire kaya ne, ya yi aski, ya kuma sai ta baje shi da turare, sai je ya dawafi. An mace wannan ko? Sheikhul Islam dan Taymiyyah, Allah ya kansa, ya ce in sha al-muhrimu an yatayyaba fi badani fa huwa hasan. Ba ihrami ɗaya zai samu turare ba, in ya so ma jiki ne, in yayi wanka cikin makewayi yana tsara ɗauko kwalbar turare ko na turare ya jiki ne ko ina. An fahimta ko? Zan ɗauki lokaci ga wannan ibada bai ɗebe ba, to babu laifi. Wala yu'maru al-muhrim qabla al-ihram bidhalik, ba a umurta mai ihrami ya aikata haka ka hanyar ihrami, ba dole ba ne, amma an so ya haka. Fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'alahu wa lam ya'mur bihi an-nas, domin annabi da ya samu jiki ne turare ko bai ce kowa sai yayi ba. In mutum ya ga dama, in bai ba ko ba ka cewa wane yayi wani abu wanda ba daidai ba. Rabi'an, abu na huɗu cikin ababen da ya kamata a yi tattali domin shiga wannan ibada, yustahabbu lidhakari qabla al-ihram an yatajarrad min al-makhit. Mustahabi ne ga namiji kafin ya ɗau harama ya cire duk wasu kaya masu dinki. An bayyana ko? Wa huwa kullu ma yukhatu ala qadri al-malbusi alayhi, wato duk abu ne da an saka shi ne, an dunka shi da gudan a sa, aw ala ba'dhi, ko wani sashe ne, kal qamis, kamar riga, wasarawil, ko wando. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam tajarrad al-ihlal, annabi da don harama gaba ɗaya ɗebe wa'annan kaya masu ɗinki, ya ɗaura wannan gyabto guda biyu. Wa yastabdil al-malabis al-makhita bi izarin wa rida'in abyadaini, zai Musa wannan kaya da aga jiki ne da wato mayafi da wato gyabto da mayafi farare, nadifaini, waɗanda suke masu tsafta. Wa yajuzu bi ghairi abyadaini, wato ya halatta da waɗanda ba ma fararen ba, mimma jarat ayatul rijali bilusi, abin da da ya zan wato maza sun saba sa shi. Kada mutum ya ɗauko a tanwa ya yafa, kaga a tanwa kayan mata ne, ana nan dai fararen za su fi, amma dan kaga wani ya ɗaura ko ba da fari ba, kace bai daidai ba, an fi so dai da farare. Wal hikmatu fi dhalika, hikima a cikin wannan, annahu yabta'idu an tarafuh, ya nisanci alfahari. Kaga farin kaya babu alfahari cikin su. Wa yattasu bi sifatil khashi'i dhalil, ya siffantu da siffa ta mai kaskantar da kai dai ga Allah subhanahu wataala. Wal yatadhakkar bi dhalika annahu muhrim fi kulli waqt, wannan kayan kamar uniform ne gare duk suna sa ga jiki ne, zai tuna yana cikin wata ibada, ba son aika za cikin ta. Fa yatajannabu mahdhurat al-ihram, sai da ya nisanci duk wani abu da aka haramta cikin ihrami. Wal yatadhakkar al-maut, kuma zai rinka tuna mutuwa. Kaga likafani fari ne, mutum kamar likafani, shi yasa ga aikin haji idan mutum ya samu wato ajalinsa ya zo, ba za a mai wanka ba, ba za a mai wanka ba, kawai za a je a turbuɗe shi da shi kenan, ba a mai wanka, saboda shi ya riga wannan wankan da ya yi ya isa mai. Allahu akbar. Wa yadhkur al-ba'th wan nushur, kuma sannan wa yatadhakkar al-ba'th wan nushur, zai tuna tawa da za a yi wa mutane gobe, a tayar da su cikin kabari, kowa ya sheka da gudu, dan da sarki da gwamna da shugaban ƙasa duk ɗaya ake, da malam wane da wa duk zaga an baje waje guda, babu wanda ya yi wani, kowa ga nan hululu. Kaga mutane ga sunan, duk wani girma babu shi. Wani ma ƙin shugaban ƙasa ne baka sani ba. Akwai wata ƙasa na cikin Afirka, shugaban ƙasanta da ya zama shugaban ƙasa ya ce yana so ta yi aikin hajji, amma bai son a mai protocol, yana so aikin hajji ne kamar kowa. Ya aiko ma gwamnatin Saudiya cewa da Allah ka a tarbe shi, ya zo ne ibada, bai so a bambanta shi da kowa. Haka ya tafi ya shiga cikin talakawa, ya ƙi ma sauka cikin 'yan ƙasarsu don ma ka a gane shi a kaman biya ce. Ya je ibada ce, to ya gane ma haka yanzu ya san, amma ya yi waccan to akwai matsala. Za a sa sojoji na Saudiya jajjaye masu jahulla suna biye da shi, ko ina ana tattarewa, sai ka zo ka bankai baka san shugaban ƙasa ba ne, a zo a yi kaza, saboda ɗaya tsaba tawazu. Wannan yayi abin da ake so, ya zan ka kauce ma wani jin kai ko wani abun nan. Wa tajarrudu anil makhit qabla niyyat al-ihram sunna, cire kayan masu ainihin zane, masu ainihin dunki kayan ɗauka har ma sunna ne. Amma ba'da niyyat al-ihram fa huwa wajib, amma da ainihin ihrami to fa wajibi ne, wajibi ne ka zama da kai sai mayaki. Walau na wal ihrama, da a ce mutu ya niyya harama, wa alayhi thiyabul makhita, kaya na kila ya mance ya yi wanka daga masauki, ya ɗaura harami, ya ɗaura gyautu, ashe wando ne nan bai sani ba, bai cire wandon ba.
Ana samun haka nan, ana gaggawa, ana taucewa, wani kai ɗaya aka jira, wani kaza, wando yana ganin ɗaura harami ya mance misali. To shi ne ya ce saha ihramu, wato ihramin sa ya inganta. An tsaya inda aka tsaya dan huta ɗin nan, mutane su ci abinci, ko da ya shiga makewayi ya yi arwallah, ko da jiba sai ga da wando ne a shi. To sai ɗaya ya cire shi, ya cire ya ratayo abi ne, ya zo ya buɗe jikata ya sa, bai bata mai ihrami ba. Wa wajaba alaihi nasul makhit, saboda kai ya wajaba gare san da ya gari ya ɗebe. Fa idza atamma hadhihi al-a'mala, idan ya kammala wa'annan ayyuka, faqad tahayya lil ihram, to yanzu kan ya shiri na ɗauka harama. Wa laysa fi'lu hadhihi al-umuri ihraman, aikata su dan kayan wanka ko ka ɗaura harami ba shi a ihramin ba. Da yawa ana shan wahala da alhazai, miƙati wuri ne mai wahala, duniya ce ta haɗu. Wani da an saka ma daɗa mota ce ma ya gano ta aiki nan, mota ta hidu burin kuma duka suka ma guda. To sai aga wanda ga zuwa ya wankan nan can kwagiri ne ka ɓacewa, wani nan zai ɓacewa ya bar dangi, a yi ta jira a share awa 5 ana jira mutum guda. To dan sauƙi sai ka yi wankanka daga nan gida, ka ɗaura haraminka daga nan gida, ba shi aka ɗau niyya ba. In an zo miƙati ko sai ka je ka yi wannan raka'a biyu da ake yi. In an gamo sai ka zo ka shige maka mota. Yanzu ma an samu ci gaba, ana ba kowane mahajjaci kati ne, kowace mota tana da katuttuka da ake baba, za a raba muku, yana ga hannunka. Ko da baka iya karatu ba, iya da ka bace ka gwari, akwai wanda ma'aikata ne suna yawo nan take za su gano mota, kowace mota da lambarta. Saboda abin da ke faruwa, in an ɗaura haramin nan wari tas, da kaga mota yan Afirka ne sai ka fada, ba a gane ba taku bace. Kuma ana samun ma Hausawa ne amma ba 'yan jiha ku ba ne, ko ma a sa 'yan jiha ku ne amma kuma ba 'yan garin ku ba ne. An bayan da ko an sawo mota 12 adadin jirgi, an sake ku, kowace mota fasfuna suna ciki, kowace mota fasfuna alhazai suna cikin mota ɗin. Da ka shiga mota da ba ta haka ba, to an samu matsala. Dan wannan wurin ma sai an sa kiran sunaye, ai kowa na nan. To da an ga baka nan kana can ka shiga mota ka zauna, ya za a yi da kai? Kaga an samu matsala. To amma asali sauƙaƙe wannan matsala ɗin, ka yi wankanka da gida, ka ɗaura haraminka, abin da kawai za ka yi an zo miƙaci ka je masallaci, tsakanin masallaci da inda mutum kai ba wata wahala. Amma wurin wanka riƙa cewa za ka yi, musamman wanda bai saba ba, to sai ga an samu matsala. To shine ya ce fa idza atamma hadhihi a'mala faqad tahayya al-ihram, wa laysa fi'lu al-ihram wa laysa fi'lu hadhihi al-umur ihraman kama yadhunnu kathirun min al-awam. Wato sai su ɗauki cewa in sun ɗaura harami, ai to ya za ka ɗauki harami daga gida? A ba shi ɗauka harami, ɗaurawa ne kawai ka yi. Li'anna al-ihrama huwa niyyatu ad-dukhul wa shar'i fi an-nusuk wa shuru'i fi an-nusuk. Abinda a ihrami niyyar da za ka yi, ka yi sallah na raka'a biyu, ka daga hannu ka ce labbaika. Kuma sannan akwai kuskuren da ake yi, ba masallaci wannan raka'a biyu da ake ba na ake ɗaukar niyya ba, wanda da yawa ana kuskuren wannan. Nan cikin masallaci za a ɗauka niyya. A Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya hawa abun hawa ne, ya zauna sai ce labbaika umra, labbaik Allahumma labbaik, labbaik hajjan wa umra, labbaik Allahumma labbaik. Sai ka shiga mota yanzu, ka yi dai ka yi wanka, ka zo miƙati, ka yi sallah raka'a biyu, kamar da Annabi ya ce mai zuwa ya zo ba ne, ya ce in sallah a cikin wannan rafi. To ka zo ka wannan raka'o'in guda biyu an yi, to kana shiga mota ka zauna ka daidaita, sai ka ce labbaik umra, labbaik Allahumma labbaik. An fahimta ko? To shine ya ce li anna al-ihrama huwa niyyatu ad-dukhul wa shuru'i fi an-nusuk. Abinda ai ihrami niyyar shiga cikin ibadat ta aikin haji ko umra. Fala yasiru muhriman bi mujarrad tajarrud an al-makhit, wato bai zama mai harama idan ɗaya ya ɗebe wannan kayan ya ɗaura farare. Wa lusi malabis al-ihram, dan ya sa wannan fararen kayan min ghairi dukhul fi an-nusuk, wato ba tare da ya niyya ba. In bai wannan niyyar ba, bai zama wanda ya ɗauki harama ɗin ba. Innamal a'malu binniyat, domin duka ayyuka ba su tabbatuwa sai da niyya. Amma salatu qabla al-ihram, malata yin sallah kayan ɗau harama, fal asahu annahu laysa lil-ihrami salatun takhussu. Magana mafi inganci, shi ihrami bai da wata sallah da take bance shi. Lakin sai dai in sadafa waqta farida ahrama ba'daha. In kun zo miƙati kun isku ana sallah ta farilla an yi tare da ku, to an bace an gama wannan sallah ta farilla sai ka ɗau haramanka. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam ahalla dubur as-sala, domin annabi sallallahu alaihi wasallam duk doka haramar da yayi, umra huɗu yayi, aikin hajji guda, dukkan su yayi su ne bayan sallar farilla a wannan miƙati din.
Kamar da tabbata daga Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla az-zuhr, sannan ya hau abun hawa ne. An fahimci wannan ko? Kaga abin da ake doka cewa dole sai ai wannan sallar raka'a biyu, dole sai ai, a'a, shi ihrami bai da wata sallar da aka keɓance mai. Idan ka zo miƙati da gida ka yi wankanka, an ka zo nan miƙati, ka zo nan miƙati ka ɗauki harama, ya yi. An fahimta ko? Wanda aka san yadda muka saba, dole sai an je ai wannan raka'a biyu din. In mutum bai ta sai kamar aikin haji ne bai ba, to bai da, wato ba a keɓe mai ihrami wajen sallah raka'a biyu ba. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, allama Ibn al-Qayyim ya ce wa lam yunqal anhu sallallahu alaihi wasallam annahu salla al-ihram rak'atayn ghayra fard adh-dhuhr. Ba a taɓa ciratowa cewa annabi ya yi sallah raka'a biyu ba ga don ɗaya ɗauka harama in ba farilla ta azhar ba. Wahuna ma ya ce a nan ne ya kamata tambihun ayi wata fadakarwa, labudda min, wanda dole ne a yi ta. Wa huwa anna kathiran min al-hujjaj, mafi yawan alhazzai, yadhunnuna annahu labudda an yakuna al-ihram min al-masjid al-mabni fi al-miqat. Abinda suke ta tsammani cewa dole ne harama ba ta tabbatuwa sai daga masallacin da an gina na miƙati. Fatajiduhum yahra'una ilayhi rijalan wa nisa, sai ga suna ta gudu sai sun shiga masallacin miƙati, maza da mata. Wa yazahimuna, atatin koso, wa rubbama yaqla'una thiyabahum, wasu ma wajen gogoriyo har su cire kayan su. Wa yalbasuna libas al-ihram fi, su cire kayan su a cikin masallacin, su sa kayan ihrami cikin masallacin. Wa hadha la asla lah, ma da wannan bai da asali, bai da asali. Wal matlub min al-muslim, ma da abin da ake nema gare kai musulmi, an yi harima min al-miqati fi ayi buqatin min, ka ɗau harama a miqati kowane wuri, ba sai cikin masallaci ba. La fi muhallin muayyan, ba a wani waje wato keɓantacce ba. Bal ya harumu haythu tayassara la, ya ɗau harama inda ya sauka gare shi. Wa ma huwa arfaqu.